الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين تولوا قوما غضب الله عليهم ما هم منكم ولا منهم، ما هم منكم ولا منهم ويحلفون على الكذب وهم
يعلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم ترى، baka gani ba ne kai mai sauraro? Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya san komai. Ila alladhina tawallaw, munafikai, humul munafiquna qauman.
Alaikum, ina da magana da malam, ina roƙon addu'a, babana ya mutu.
Allah ya ji kansa, Allah ya masa gafara. Qauman su ne Yahudawa, ghadiballahu alaihim, wanda Allah ya yi fushi da su. Ma hum, su munafikai, minkum, ba sa tare da ku, ku mu'minai, wala minhum, kuma ba sa tare da Yahudawa. Munafikai ba sa tare da Yahudawa, ba kuma sa tare da mu'minai. Suna zuwa gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama suna ɓatawa mu'minai lokaci, suna neman gani da Annabi. Yahlifuna alal kadhib, suna rantsuwa ta ƙarya cewa su mu'minai ne. Wa hum ya'lamun, Allah ya ce sun san annahum kadhibuna fi, ƙarya suke cikin addinin, ba daidai suka faɗa ba. Na'am.
أعد الله لهم عذابا شديدا إنهم ساء ما كانوا
يعملون. أعد الله لهم عذابا شديدا. Allah ya yi musu wata tanadin azaba mai tsanani saboda munafincin da suke yi. Munafiki hatsarinsa ya fi na kafiri. Kafiri kaifi ɗaya ne, munafiki ko baya can baya nan. Shi yasa idan alƙiyama ma ta tsaya, kafirai suna sama, munafikai fid darkil asfal, suna can ƙarƙashin ƙasan wuta. Allah kiyaye mu. Munafiki hatsari ne. Wani bawan Allah ya zo kasuwa zai sai da bawansa kyakkyawa mai ƙarfi. To dama ƙa'ida in za ka sai da abu ya kamata ka faɗi laifinsa. Wani zai ce, "Wani za ka sai da wannan bawan naka?" Sai ce, "Eh, sai da shi, munafiki ne." Sai ce, "A ni ina so zan siya." Sai siye shi. Ya kai shi gida, ga aiki, ga ladabi. Wannan ce, wannan ya aka yi rabu da wannan yaron? Ga aiki, ga kaza, ga kaza, ga kaza. Ana nan sai da sai wannan bawa munafiki sai ce, "Yau ya kamata in nuna mai gidana fa ni munafiki ne, dan bai san ni ba." Sai zo gurin matar mai gidan, sai ce, "Wance," sai sa kuka. Ki lafiya? A na zo na da ke lafiya. Ko idan baki haihu ba, shine mai gida yake cewa zai miki kishiya ya kore ki. Ta ce, "Ni mai gida?" Eh, amma amana. Ke to yanzu ya za a yi? Ya ce, "Wanda ya sai da ni ya san ilimin tsubbace-tsubbace, zan miki magani, ba zai yi auren ba, zai zauna da ke kuma lafiya." Ta ce, "Ya za a yi?" Ta ce, "Abin da nake so kawai, za ki iya asko min gemunsa ɗan kaɗan, in haɗa abin sai a yi miki magani, ba zai yi auren ba." Ta ce, "Zan iya."
Da ya ga ta zauna akan haka, sai tafi samu miji, sai sa kuka. Sai miji ya ce masa, lafiya ka zo nan? Ya ce, a ai dole in zo. Ce, me kawo ka? Dole in zo. Uwar gida ta ce za ta yanka ta. Ka zo gaya maka. Za ta yanka ni. Me ne mata? Ta ce za ta yanka ta. Saboda haka na zo ina maka nasiha, kai shiri. Eh, kai shiri, ka shirya. Ka shirya, uwar gida za ta yanka ka. Sai ce to. Da ya koma gida, hankalinsa dai a tashi. Ya zauna. Ya ce, mene mata wannan bawan Allah? Ya je ya kwanta kamar yana bacci. Kai an ce za a yanka ka ran nan. Za ka yi bacci? Sai ga uwar gida ta shigo ba irin yadda take shigowa ba. A'a, sai ce, eh, abin nan ba akwai alama. Ta taho da wuka. Kuma inda gemu yake da inda makogoro yake guri ɗaya ne. Ita nufin ta gemu. Munafiki zai haɗa mata magani. Shi kuma an gaya masa yanka. Kaga ba za ka bari ka ga inda wuka za ta ba. Sai ku ya tashi. Sai ce ka kin zo ki yanka? Ta ce, a'a, bayan ka zan yi mai gida bayan. Sai danne ta sai yanka ta. Munafiki sai tafi gidansu. Ya ce, zaman da kuke an yanka muku yarinya ba? Mijinta ya yanka ta. Sai suka zo, suka ga yansu a yanke suka yanka miji. Ya tafi gidan iyayen miji. Ya ce, zaman me kuke yi? An yanka muku ɗa. Sai yaƙi tashi a unguwar. Shi ya. Za ka munafiki baya shiga gidan aljanna. Ina nan a rubuce a ƙofar aljanna, annabi mai munafiki ba zai shiga gidan aljanna ba. Allah kiyaye. Allah kiyaye. Munafikai, wai, ai abin hadari ne babba. Shi ne Allah tabaraka ta'ala ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna rantsuwar ƙarya, wa hum ya'lamuna, sun san cewa su maƙaryata ne. Rantsuwa, munafiki ƙarya, rantsuwa. Yanzu nan zai rantse da girman Allah kan ƙarya. Na'am. A'adda Allahu lahum azaban shadida. Allah ya yi musu tanadin azaba mai tsanani. Innahum, kaga waɗannan munafikai, sa'a ma kanu ya'maluna. Tur da abin da suke aikatawa minal ma'asi, na daga sabawa Allah. Na'am.
اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله فلهم عذاب مهين.
Sun riƙe rantsuwa, ittakhadhu aymanahum junnatan. Sun riƙe rantsuwarsu sitira, kariya ala anfusihim wa amwalihim. Rantsuwar da suke kariya ce bisa dukiyarsu da kuma rayukansu, kada a taɓa su. Fasaddu an sabilillahi, sun hana muminai bin tafarkin Allah, sun hana su zuwa yaƙi don tsaida addinin Allah. Falahum azabun muhinun, suna da azaba, azaba irin ta wulaƙanci. Allah kiyaye mu. Wato azaba ta wulaƙanci ta tabbata gare su. Kar mu yadda jama'a mai ta ƙoƙari irin waɗannan darare masu albarka na azumi, ko da azumi ya wuce, akwai darare da ranaku da sa'o'i masu albarka, mu kama ƙafa da Alƙur'ani, mu riƙe Alƙur'ani, mu bi umarnin Allah da manzon Allah. Kar mu yadda malam mu tafi wuta, kada mu yadda mu tafi wuta. Kuma hanya ce a ta duniya. Kwanan ka yanzu in ya ƙare, me za a yi ma? Kwanan ka na ƙarewa, an aika makabarta a yi maka, a yi haka. Ga ka a gida a kwance. Kuma duk unguwar ba wanda ya san yaya ka cika. Sai ƙila ko wanda yake gurinka, ko likita mai jinya, ko matarka, ko aboki, ko ubanka, ko ɗanka, ko jika, ko kaka, ko amininka. In ka cika da kalmar shahada ya sani. Inda wasu maganganu ka cika, wannan kuma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma a gaya wa dangi, a kuma tare a ƙofar gidanka. Sallan nan guda biyar ba ka yi, sai ka ga dama. Ayyukan alhairi ka yi. Abubuwa.
Alheri ka ƙi kai, an ja kunnen ka, an maka nasiha ka ƙiya. Duk abin da kake gadara da shi yau kwanan ka ya ƙare, baka da shi, ba naka ba ne. An je an yi haka nan, mutane sun taru, wani ma yana ganin an bata masa lokaci, na duba agogo, zai je banki ko kasuwa ko zai tafiya. Wannan bai ishe ka makaranta. A ɗauko likabarin a ta yawon neman wanda zai ɗinka ma likabarin, tufan da baka taɓa sa ba, ba kuma za ka sake sawa ba. Zuwa yi maka wanka, ka zama kamar ganda, ana juya ka kamar jinjiri, ana wanke nan, ana ko matarka ko ɗanka ko ɗan uwanka ko wani bawan Allah, a yi maka wanka kuma duk inda da ba ka so a gani an gani a jikinka, inda ba ka so a gani an gani, inda ba wanda ya isa ya shiga ɗakin ka ya keta cikin ɗakin ka, ya shiga ban ɗakin ka ya keta, a nan kake kwanan ne gurin kwanan ka. Sannan a cicciro ka kuma, kila ma ɗakin ka makara ba za ta iya fita ba, a saka ka a tabarma kamar wani mushen jaki ko yankakken rago, a fito da kai a shimfiɗe ka kuma a ɗebo iyalanka sun zo sun zura ido, ka zama dodo. Da za a barka a gidan sai su gudu. Miji ne ba matarka, da za a barka a gidan a ce sai gobe a bashi haka, ba mai kwana ɗakin, sai dai a kira 'ya'yansa, wani mai ƙarfin ya ce je ka kwana gurin, kuma ita ɗiban turare ana zubawa kar ka yi ɗoyi. Kai ne fa jiyar nan mai ado, kai ne fa mai kaza. In ka bi Allah fa ni'ima, madalla, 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 farawhu wa rayhan wa jannatu na'im. In ka kiya, ka yi kememe, za ka yi kallo. Kawo da kamar na sa ka a ɗaure, har wani ɗaure ya maki a makabartar ma, wuya ce ya maki a kwance, a kwance, a yage, tsinke shi, tsinke shi. Ko ka tsinke ko baka tsinke ba, tsakanin sa da Allah. A fito da kai a saka a gaba, mutane su yi layi, da mai tsegumi da mai ƙaunarka da wanda baya ƙaunarka, a gaida gida, da wanda yake ƙaunarka don Allah ina takaicin rabuwa da kai. Yara masu gado, kowa yana tunanin me zai samu nan da wata ɗaya ya yi kuɗi, nan da wata ɗaya ya yi kuɗi, ko wata 2 ya yi kuɗi. Ya san kayanka sun fita daga hannunka, ba naka ba ne. In matarka ce dan kyanta ne kake ɓata da mutane kake rigima, shikenan, kafin ma a gama da kai ta fara tunanin tsohon bazawarinta na da ko zai dawo, ko tsohon saurayinta na da ko zai dawo. Dama nan ya ta wuce, ya ce mata sannu. Tun kana da rai tana tunanin bayan ka ina za ta. Shikenan, mai maka sallah kuma a ɗaga ka a makara a juya kuma za a tafi. Kamar kana magana, kamar kana cewa jama'a ku tsaya na yi ban kwana da 'ya'yana, in yi ban kwana da maƙota, in yi ban kwana da dangi, ban kwanan ƙarshe. Ba za mu haɗu ba sai filin alƙiyama. In na gari ne kai, kamar kana gaya wa mutane cewa a kai ka fa, ai maza a kai ka, ai maza a kai ka, ai ku kai ni, ƙaddimu ni, ƙaddimu ni, ku kai ni, ku yi sauri. Ya ga alheri, ya ga alheri. So yake maza maza a kai shi. Dama annabi ya ce in kuka ɗauki gawa hutacciya ko wadda aka huta da ita, hutacciya ya yi kyakkyawan mutuwa. Allah ya taimaki ya rabu da duniya lafiya, maza ku kai ni makwanci na mai kyau, ana jira na. Wanda aka huta da ita ba, ka yi tsiyarka yadda kake so, an ɗauke ka, duniya tana farin ciki. Kawai Allah ya raba mu da musiba. A gaida gida, an huta da kai. Kuma je a taru a gindin kabari, ɗauki makararka a sa a gefen kabarin, sannan kuma a ce ina ɗa, ina wani, ina wani, zo kan kashi. A kama wani ya kama wajen kan, kai ka ce wani nama ne aka yanka ɗauko daga mayanka za a sa a mota. Wani ya kama wajen kan, wani ya kama wajen kwankwason ka, wani ya kama wajen kafa, kuma a zira ka hankali, ana nema maka ma alƙibla. Alƙibla inda za ka kalli alƙibla ake nema ma. To wani kila kana sallan ma kuwa ko sai nan za a nema ma alƙibla, kuma a sa ka kalli alƙibla. Wani ya ce ka dutse, ka dutse samar, wai kar ma yi rigingine, a'a, a sa Wannan ai duk ƙasar da kuka sa, in ɗan aljanna ne canza shi, in ɗan wuta ne ma canza shi. Ba ruwan Allah da wata ƙasa. Kuma turbuɗe gaba ɗaya me? Kun gama sun ma'amata hu a gabara. Shikenan ka tukunya a sa, toshe nan, kwaɓa nan, toshe nan, rufe nan, a kawo ƙasa kuma a zuba. Wanke maka hannu a ka. Wallahi annabi ya ce kana jin motsin takalman mutanen da suka binne ka. In sun tashi motsin takai suna magana ma wajen binne ka, in ka san muryar abokinka ko ɗanka ko wani, ka san yana kanka. Kenan kuma su juya. Inda kake a kwance kuma kan ƙasa na buɗewa. Eh, masu tambaya ne za su tambaye ka Allah. Ha? Road block ne na Allah. Eh? Inna rabbika la bil mirsadi. Allah na nan a madakata ina jiran ka. Tashe ka tambaye ka Ubangijinka. Malamai sun ce ma ai ba ma tambayoyi za a yi maka addinin ka kaza ba, cewa za ka yi me ake cewa da wanda aka aiko muku. In ka ce Abdullahi wasu ai bawan Allah ne manzon Allah. A nan ma za a tambaye ka a kabarin. Kana faɗa sunansa sai mala'iku ce ka san Allah kwanta. Ka san Allah. Sai su ji kira daga Allah sai ku yi mashi shimfiɗa ta gidan aljanna. Ko ka koma ka tona yana nan da kabarinsa. Ba ruwan Allah da wani da kabarin da jikin ran za a yi wa shimfiɗa. Ran. Dama ba shi ne ya fita ba? Aka bar gawa? To can ɗin ma kana nan inda kake ran za a ɗauka shi za a yi wa duk alherin da ake buƙata. Shikenan sai ka ji mutum ya ce Allah a tada alƙiyama. Wai so yake ga ya tafi wancan babban gidan. Kuma sai a buɗe mar sai ga alkhairin da Allah ya mata ne. Malamai wasu sun ce za a buɗe ma ƙofar wuta ka hanga hankalin ka ce ba gidanka ba. Da baka bi Allah ba canza ka. Za ka ganta ma ba zafi ba ƙuna. Kamar yadda in ka ajiye talabijin a ɗakinka kana kallon talabijin ana gobara a cikin talabijin za ga hayaki ba za ka gani ba. To sai a buɗe ma kuma hanyar gidan aljanna. In ka gani sai a ce to nan ne makwancinka. Kamar tun da sai manzo Allah ya shiga kan kowa ya shiga, shikenan sai kuma ka ga wani kyakkyawan abu. Kyakkyawa. Kyakkyawa ya doso ka. Sai maka sallama. Ce wane ne kai? Na ga fuskar ka fuskar bishara. Sai ce ni ne kyakkyawan aikinka na duniya. Ni ne aikinka na kaza, ni ne aikinka na kaza, ni ne aikinka na kaza. Ita lissafa ma kyawawan ayyukanka. Zan zauna tare da kai har tashin alƙiyama. Sai ka ji mutum ya ce Ubangiji a maida ni duniya ma na gaya wa dangi bishara ga irin abin da na samu ko su ma za su yi kamar ni. In ka mutu wani wannan an kawo ka kabari an sa ka ba istighfari ba salatin annabi Muhammad ba tasbihi ga Allah ma salakakum fi saqar qalu lam nakum minal musallin. Sallan maka wulaƙanta ta. Kenan a kawo ka cikin kabari a saka mutane su wanke ma hannu a tashi. Ana tashi daga matambaya me ake cewa da mutumin da aka aiko muku? Sai ka ji wani ya ce hahi ban sani ba, ban san shi ba. Baka san shi ba sai su kira daga Allah, Allah ce ku da ke shi ya san shi, ya ƙi yadda ya san shi. Kabarin ka kama wuta. Ko da an yi an tone ba za a gani ba, amma waɗansu a wasu duniyoyi Allah yana gwadawa. Wani ya je ya buɗe kabarin ya ga wuta. Kai wani bawan Allah ƙanwarsa ta rasu, ya je ya binne ta, jakar kuɗinsa ta fada cikin kabarin. Ina cikin alhini ya manta ya binne. Da ya je gida hanya sai ya ji babu sai ya dawo sai ya tone. Allah ya a farkon sama sama sai ga jakar, sai dinga jin motsi a cikin kabarin, sai dinga jin kururuwa tana ihu. Sai sauri ya binne sai tashi sai gida, sai zo yana kuka. Sai ce umma menene halin yar uwata ne? Sai uwar ta fashe da kuka, ta ce yar uwarka tana wulaƙanta sallah, kullum ina mata faɗa, ina mata faɗa, ina mata faɗa, ba ta ji. Sai ce na ji ana mata azaba a kabari.
Mu al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, da yawa girman annabi da matsayinsa a wajen Allah shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake kare mu daga bala'i. Ko tuban nan yanzu ranka bai zo nan ba ba, in ka je za ka kwanta bacci yanzu, kai istighfari, ka tuna abin da kake yi. In haƙƙin mutane ne, mai da musu. In haƙƙi ne tsakaninka da Allah, ka tuba. Zina kake, luwaɗi kake, giya kake sha, caca kake yi, ƙarya, maƙaryaci ne kai. In dai ƙarya ce kake, billahi lazi, amma ƙarya kake yi, duk wani tsakaninka ne da Allah. I gaggawa kai istighfari. Allah la taqnatu min rahmatullahi, inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an. Allah yana gafarta zunubai gaba ɗaya. Ƙofar tuba tana nan ba a kulle ba. Kai ta istighfari, kai ta istighfari, Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana. Wata rana wani bawan Allah daren Juma'a ya zo wuce wata makabarta, bai san makabarta ba ce, makabarta ne irin na da, ka san da mutum ya mutu ko ina ma sai abin da shi. Sai ga tudu, sai ya jefar da mayafinsa haka, sai kishingiɗa haka. Da ya kishingiɗa, yau wannan bai tabara nake son gaya maka, wani ne zamanin manzo Allah ne ya zo sai kishingiɗa kan tudu, ashe kabari ne. Sai dai gaji ana tabarakal ladhi bi yadihi al-mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir allazi khalaqa al-mauta wal hayata, ila ana tai. Sai ya tashi a hankali, sai ya duba, sai ya gane alama makabarta shi kabari ne. Da ya dawo sai ce, ya Rasulullahi, na je wani guri ina tsammanin tudu ne, ashe kabari ne. Sai ya ana karanta suratul Tabarak, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, ai mai karatun wanda yake cikin kabarin mai karatun tabarakal ladhi bi yadihi al-mulk ne, hiyal mani'atu hiyal munajjiyatu, ai mai hana azaba ce, mai tseratarwa ce, ya tsira daga azabar Allah, ta kare shi, ta hana aimar azaba. Tabarakal ladhi bi yadihi al-mulk, a dinga yawan karanta ta. Allah ka mana gafara saboda albarka Annabi. Haka nan wani bawan Allah shi ma yana zuwa yana gaida mahaifiyarsa a makabarta duk daren Juma'a. Sannan sai mafarki da uwar, ta ce ne, sai ce, baba, bakin mutu wani ce na mutu, amma kullum ka zo ina jin ina sanin zuwanka, kana mana addu'a, har wanda suke gefe na ma suna jin daɗi domin su ma kana musu addu'a. Mafarki da uwar. Haka wani ma ya yi alƙawarin duk daren Juma'a zai wa iyayensa da suka mutu addu'a, zai ba da sadaka. Rannan Juma'a, daren Juma'a bai samu abin da zai sadaka ba, sai ya tambayi wani malami, sai ya ce, to samo ganye ka zubar wa dabbobi, ka ce in sun ci sadaka ga iyayenka. Sai ya samu ganyen ya zubar, ya ce sadaka ga iyayena. Bai taɓa mafarki da su ba. Rannan sai ya mafarki da uwar da uban suna farin ciki da koren kaya. Suka ce wani Allah ya saka ma da alheri, yau kuma har koren ciyawa mai daɗi ka ba mu. Da ya farka daga bacci, ya ji daɗi a ransa, ya ji kamar Allah ya masa gafara, ya ci gaba da yi wa iyayensa addu'a da sadaka. Da Allah ya ɗan uwa, kada mu dinga mantawa da iyayenmu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da yawa mutum yana kabarinsa sai ya ga wani alheri ya same shi a kabari, sai ya ce, Ubangiji, wannan fa? Sai Allah ya ce, waladaka istaghfara laka, ɗanka ne ya nema maka gafara, ɗanka ne ya nema maka gafara. Allah ke mana gafara saboda albarka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Ittakhadhu ne aymanuhum junnatan, sun riƙi rantsa-rantsan ƙarya da suke yi garkuwa. Fasaddu an sabilillah, sun hana mutane zuwa yaƙi don tsaye da addinin Allah. Falahum azabun muhin, azabar wulaƙanci shine suke karatun da ke mana bayani. Allah kiyaye mu. In an ce in kabari ya matse mutum, da nonon uwa yana kusa da su kayi amansa, kafaɗar dama ta dawo hagu, kuma ba mutuwa, ba za ka mutu ba, ba wata mutuwa, haka za ka zauna cikin azaba. Da yawa waɗansu kuma addu'o'in bayan Allah yana samun su. Allah ka ji ga al'umma Annabi Muhammad. Wajen irin wannan rabe-raben kuma sai irin su daren azumi, Lailatul Qadari, daren Juma'a, daren Arfa da dai makamantan wannan. Wani ya sa'a kuma cikin 'ya'yan, in baka yi sa'a 'ya'ya na gari ba, dama ba za su yi maka addu'a ba. Shi yasa ba a so ka la'anci 'ya'yanka, ka dinga yi wa 'ya'yanka addu'a ko me suke yi. 'Yan ganye ne, yi musu addu'a. 'Yan giya ne, yi musu addu'a ta alheri. Caca suke yi, yi musu addu'a ta alheri.
Me suke yi? Yi musu addu'a ta alkhairi, Allah ya kiyaye su, Allah ya musu albarka, Allah ya musu kaza, Allah ya musu kaza. Allah ya mana albarka. Na'am.
لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا أولئك
Allah ku ba mai mota hanya wuce da Allah.
أصحاب النار
Da Allah, da Allah, ku buɗa masa, ku buɗa masa, ku buɗa masa ya wuce da Allah, ku buɗa masa ya wuce.
هم فيها خالدون.
Khalidun. Waɗannan mutane lan tughniya anhum amwaluhum, dukiya da suka tara suka rabu da Allah, Allah ya ce ba za ta wadatar da su ba. Ba ka mutu ba? Kana munafiki? To me Allah zai ba? Abin da Allah zai ba sai azaba. Lam tu'lam har abada, har abada amwaluhum, dukiyoyin da suka tara, Allah ya ce ba za su yi musu amfani ba. Wala auladuhum, ba kana da yaya ba? Ka tara yaya ko? Ina, ba abin da za su yi ba. Min Allah, daga azabar Allah, shay'an, ba za su wadatar da kai ba su ce Allah mu ai mana azaba a ƙyale babanmu. Ina, yawma yafirul mar'u wa ummihi, tuni dan ma gudu zaka ga mashi babansa da ba tuni kowa ta kansa yake yi, iyama ce. Ulaika ashabun nar. Allah ce masu wannan sifa ta munafici, Allah ya ce yan wuta ne, hum fiha khalidun, za su dawwama a cikin wutar, ba za su fita ba. Kai Allah kiyaye. An ce da za a gaya wa 'yan wuta za ku fita daga wuta ƙididdigan yawan tsakuwar duniya, kowace tsakuwa ɗaya shekara, yawan tsakuwar duniya, sun san wata rana sai ta ƙare. Sun ce za a wutar mutuwar ma yanka ta za a yi, mutuwar ma yanka ta za a yi. Yan aljanna khuludan bila mautin, dawwama ba mutuwa. Yan wuta dawwama ba mutuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah kiyaye. Allah ya ce ulaika ne ashabun nar hum fiha khalidun, suna masu dawwama a cikin wuta. Allah kiyaye. Na'am.
يوم يبعثهم الله جميعا فيحلفون له كما يحلفون لكم، فيحلفون له كما يحلفون لكم ويحسبون أنهم على شيء. ألا إنهم هم الكاذبون.
Kazibun. Ba su labari ranar da Allah zai tashe su. Yawma yab'athuhum Allahu jami'an, ranar da Allah zai tada alƙiyama ya ce ku tashi. Duk kaburbura, duk kabarin da yake duniya, duk abin da ka sani, hatta sauro da kiyashi sai Allah ya tashe shi. Hatta sauro da kiyashi Allah sai ya tashe shi. Allah kiyaye da mana gafara. Fa yahlifuna lahu, su yi rantsuwa munafikan nan yadda suke rantsuwa a duniya haka ba za su fara rantsuwa a lahira. Makareta, kama yahlifuna lakum wa yahsabuna ko wa yahsibuna, suna zato annahum ala shay'in, cewa suna kan gaskiya ko kuma wannan rantsuwar za ta yi musu amfani irin ta duniya. Ina, ala, a saurara duk duniya kowa ya ji, innahum, kaga munafikan nan, humul kadhibuna, maƙaryata ne. Eh, maƙaryata ne, ba su ba Allah. Allah kiyaye mu. Kai ƙarya a duniya kuma a lahira ma ce kai maƙaryaci ne. Allah kiyaye mu. Na'am.
استحوذ عليهم الشيطان فأنساهم ذكر الله أولئك حزب الشيطان ألا إن حزب الشيطان هم
Khasirun. Allah Tabaraka wa ta'ala ce istahwadha alaihim shaytan, Shedan istawalla ya hau kansu, ya nuna cewa shi nasu ne, su ma nasa ne. Bi ta'atihim lahu, yadda suke bin shedan, tunda sun bar Allah sun bi shedan, shikenan ya zama nasu, su ma sun zama nasa. Fa ansahum zikrallah, ya mantar da su ambatan Allah. Allah ta wa'azi, Allah ma yanzu wa'azi a radio, wa'azi a jarida, wa'azi a talabijin, wa'azi a intanet, wa'azi a komai komai. Kai alƙur'ani ba za ka siya izu 60 yanzu bai wuce naira 50 ko 100 ba, ka sa a mota 60 ne yake ma karatu. Dama Allah na cewa zan yaɗa ilimi ƙarshen zamani, kowa sai ya sani, babba da yaro, ɗan birni da ɗan ƙauye, duk ilimi Allah ya ce zan bazo shi, sai kama kowa da hujja. Ba jahili bai sai wanda ya ga dama. In dai ka iya zuwa kasuwa ka sai abin naira 1000 ya koma 1300, ka kasa sanin Allah. Bari muku wata tambaya. Duk ba ku san abin da zan tambaye ku ba, kuma na san za ku ba ni amsa take. Ya? Kuna ji na? Ƙarfe nawa da safe ake labaran Amurka? Na shida ko? BBC ba?
8.
6:30. Madalla. Kowane gauta ƙarfe nawa ake yi? 9. Lallai 9 ko? Gaskiya ne? Inda ranka ba. 9:30. Lalle kuwa, lalle kuna jin rediyo. To taskar labarai ba ƙarfe nawa ake yi? 10? To, lalle. To mutanen sallah azhar ƙarfe nawa ne? A, ya kuke dariya? A. Ta ba kuma ba da wuri ba. Kar ba a kama mu da hujja. Eh? To, ai nan masu faɗa. Amma sai da ake shiru. To, kar mu yadda Allah ya kama mu da hujja. Yan uwa musulmi, ya kamata mu san addinin mu kafin duniyar mu. Mu san addinin mu. Yanzu ka dawo nan ƙarfe 1 dare, ba kowa. Ba kowa, kowa ya tafi. Wajen nan laila libasa, wajen nan nahara ma'asha. In ba da darajar karatu duk kuna gida yanzu. Yanzu ma wani ya yi bacci a masa. Arzikin Ramadan ne ya kawo wannan zama. Albarka muka zo nema ta Ramadan. Allah kai mana gafara. Ka sanya mu cikin waɗanda kake ƴantawa. Ka yafe mana ya Allah. Kai mana baiwa ya Ubangiji. Kai mana gafara ya Ubangiji. Ka raba mu da duniya lafiya don albarka Annabi. Akwai yayyenmu kuma iyayenmu. Alhaji Amani Inuwa da Allah ya wa rasuwa. Bara nan muna masa addu'a. Allah ya bashi lafiya. Allah ya karɓe shi. Akwai Alhaji Mutar kansila, shi ma yaya ne babban wa uba. Allah ya ji kansu. Allah ya gafarta musu saboda albarka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Istahwadha alaihim ash-shaytan fa ansahum dhikrallah. Ulaika hizbu shaytan. Masu wannan siffa jama'ar shaiɗan ne. Ala, kowa ya saurara ya ji. Inna hizba shaytani, jama'a shaiɗan, abokan tafiyarsa, humul khasiruna, ta su ne taɓaɓɓu. Allah kiyaye. Na'am.
إن الذين يحادون الله ورسوله أولئك في الأذلين.
Innal ladhina yuhadduna Allah, waɗannan da suke saba umarnin Allah, wa rasulahu, da umarnin Annabi Muhammad. In ka ɗau hadisi kana magana da Annabi, ka ɗau Alƙur'ani kana magana da Allah. Alƙur'ani da hadisi tare suke, babu wanda ya isa ya raba su. Kuma ina kiran ƴan uwa masallata, musamman almajirai, mu dinga hattara wajen ba da fatawa ko maganar tace hadisai na Annabi Muhammadu. Idan za mu yi, mu yi a hankali cikin nutsuwa, Saboda wanda bai gane ba ya gane. Allah ka fahimtar da mu. Innal ladina yuhadduna Allah, waɗanda suke saba wa Allah da manzon Allah, ulaika fil adhallina, waɗannan almagalubina, an farin jaye su, ba inda za su tafi sai azabar Allah. Amma in ka bi Allah da manzon Allah, to Allah zai ma kyakkyawan masauki. Na'am.
كتب الله لأغلبن أنا ورسلي إن الله قوي عزيز.
Sura za ta ƙare, Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana shaida wa duniya duk fa halin da kuke ciki, duk halin da ka samu kanka, ka fa tabbata cewa fa Allah fa ya farin jaye ka, addinin musulunci ya fi ƙarfinka. Kataballahu fi lawhil mahfuz, Allah ya hukunta a allonsa mai girma. Kai ma kana da wani ɗan ƙaramin allo, SIM card, in ka zare shi za ka canza kan waya, sai ka mai da wannan SIM card, wannan sirrin yana ciki. An gani sunaye wanda zai ɗau 1000, sunayen wani, sunan wani ga lambarsa, sunan wani ga lambarsa. Kai ma kana da allo, balle allon Allah, wanda in ka daga sunan wani kake so, Garba kake so, sai ka kira harafin G. Tijjani kake nema, sai ka kira harafin T. Awwalu kake nema, sai ka kira harafin A. Ga su nan barjak a jere, kuma A A A A din, Ahmadu, Awwalu, Abdullahi, wane ne, in dai A ne zai fito. To Allah yana da allo, ma kana wa ma yakunu, abin da aka yi da abin da za a yi. To ya za mu yi jama'a? Za mu yi ƙoƙari a cikin allon nan na Allah mu ga sunayenmu yana cikin mutanen kirki, ko koyaya ma muka yi ba komai. Ya kamata mu samu nutsuwa, ɗan uwa. Kada mu yadda daren Lailatul Qadr, daren Lailatul Qadr idan ya zo, mala'ikata nazzalul mala'ikatu ko mala'ika Jibrilu alaihi salam yana sauka cikin rundunar mala'ikun Allah, suna ta hannu da masallata duk duniya, amma ba ka ganin su. Ana sallah suna amin amin, kamar wanda yake dawafi daga rukun yamani zuwa hajar aswad, akwai mala'ika a wajen. Shi yasa ake cewa rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. To akwai mala'ika yana amin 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 amin. To idan mala'ika Jibril ya sauka ya kama tuta, masallata suna ta sallah, ana ta istighfari, ana ta karatu alqur'ani. In daren Lailatul Qadr, in alfijir ya kawo, mala'ika Jibril ya ce to mala'iku, maraita maraita, mu tashi mu tashi. Sai kuma su koma sama. Mala'iku ce me Allah ya wa al'umma annabi? Ce Allah ya musu gafara banda mutane biyar. Wannan azumi na Ramadan Allah ya yi musu gafara banda mutane biyar. Kafiri ba ma gafara ba, ba kafiri gafara ba. Mai cika cikinsa da giya, ɗan giya, ba yi masa gafara ba. Mai yanke zumunta ba yi masa gafara ba. Mai rantsuwa da girman Allah kan ƙarya ba yi masa gafara ba. Mashahidu, waye mashahidu? Almasalimu, wanda ya kwana uku bai magana da ɗan uwansa musulmi, shi ma baya cikin waɗanda Allah ya gafara. To sai mu je mu duba muna ciki. Annabi na cewa qadi'ur rahimi, mai yanke zumunta tsakanin wa da ƙani, tsakanin ɗan uwa uba ɗaya, tsakanin ɗan uwa uwa ɗaya, tsakanin uwa ɗaya uba ɗaya, tsakanin dangin uwa ko dangin uba, ba a magana. To Allah Tabaraka wa ta'ala, daren Litinin da Alhamis in kun yi ibada Allah baya karɓa, kuma daren Lailatul Qadri ba kwa cikin wanda Allah ya gafara. Wata rana manzo Allah ana zaune sai ya kalli sahabbai ce mai yanke zumunta kada ya zauna a nan Dan rahamar Allah ba ta sauka inda mai yanke zumunta yake gurin a zaune, ko ta zo sai ta koma gefe, sai ya tashi. Sai wani ya tashi a guje, ina da wata 'yar uwarsa ya yanke mata zumunta, ya je ya lallashe ta, ya rungume ta, ya ba ta haƙuri, ce lafiya ka yau kuwa? Ya ce manzo Allah ne ya ce mai yanke zumunta baya shiga aljanna, shi da na zo mu sada zumunta da ni da ke. Ko da ba ka da uwa, 'yar uwar uwa, ko ba ka da uba, ɗan uwan uba, ko ba ɗan uwan uwa, ƙawar uwa, ko ba ɗan uwan uba, abokin uba. A sadar da wannan zumunta, Allah zai ƙara ma tsawon rai, gidanka zai yi albarka. Idan ka yanke, Allah zai yanke maka albarka. Allah da gobe mun zo za ka ji maganar sada zumunta. Na.
لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله، يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم. أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها رضي الله عنهم ورضوا عنه أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم
المفلحون. Kar ka taɓa yadda ka zama abokin maƙiya addinin musulunci. An yadda ka siya a wajensu, su siya a wajenka. Ku yi maƙotaka tare, ku yi cikin ciki, wato cinikin keniya tare, amma ƙauna ta zuci kar ka yadda. In ka zama haka, ka koma kana cikin munafukai. Allah yana gaya wa duniya gaba ɗaya, la tajidu qauman, ba za ka samu mutane ba. Yau mene? Yau wanda suka yi imani da Allah, suka ba da gaskiya da Allah, ba za ka same su ba, yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu, suna soyayya ga mai saɓawa Allah da Annabi Muhammad, suna ƙin addinin musulunci. Kai kuma musulmi ka ce kana son su. To, amma na siyasa kun sani fa daban. Ba ka da siyasa da za ka yi ta yanzu ta musulmi tsantsa, ba ka da siyasa ta wanda ba musulmi ba tsantsa. Dole ne ko don wannan ka jefa ma wannan, ko don wancan ka jefa ma wannan. Wannan duniya ce, democracy duniya ce, ba lahira ba ce. Ina fata a gani. In an jima ma duk za a bata, in ba za a ba. Amma soyayya, soyayya ka ji kana son mutum kamar yadda kake son ɗan uwanka mumini. In dai mutane sun yi imani da Allah da ranar lahira, yuwadduna, su dinga yadda su gasgata man hadda Allah wa rasulahu, wanda yake sabawa Allah da Annabi Muhammad, wannan ba zai yi ba. Walau kanu me aba'ahum, ko iyayensu ne su muminan, ko da iyayenka ne, in suna kin Allah da Annabi Muhammad, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq.
Aw abana'ahum, ko ƴaƴansu, aw ikhwanahum, ko ƴan uwa, aw ikhwanahum ko aw ashiratuhum, ko dangi. Wancan an yi magana akan sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallama da munafikan da suke tare da su. A'a, mu kuma sai mu magana irin yanayin zamanin mu wannan. In dai mutum ba shi ba Allah, to ka karɓi shi. In siye ne sayi, amma a zuci a'a, dan uwanka mumini shine naka. To yanzu kuma gashi yadda ake mana, musibar ta kai musiba. Yanzu yadda wani yake ƙaunar kafiri, ta ya yadda da kafirin, ya ɗauka shi zai mar komai. Yanzu ba kafiran ba ne suka hana mu mai mulki. Mutum ya san Alƙur'ani, ya san Ahalari, Ishimawi, Izziya, Risala, amma ba zai kansila ba, ko bai je sakandare ba. Abin da zai kawai wankan gawa, ya kuma ya ɗaurin aure, ya wanke gawa, ya sallah gawa, ya sallah a masallaci, amma ba yi da certificate ɗin da zai kansila. Saboda me? Saboda an wulaƙanta addinin, an wulaƙanta addinin. Kuma wanda suke majalisar ma yanzu, yan uwanmu yan majalisa, kaɗan ne mai shiga da niyyar bari in shiga in kare addinin musulunci. Kowa tunani yake, wane ya shiga majalisa ya yi mota, ni ma sai na yi. Wane ya shiga majalisa ya yi gida, ni ma sai na yi. Wane ya shiga majalisa ya ɗebi iyalan sun je Maka, ni ma sai na je. Wane ya shiga majalisa an ba shi kaza, ni ma sai an ban. A wannan rababin ne. Amma ba Allah zan shiga zaɓe, Allah na ga abin da ake rigingimu, wani na kawo suka ga Annabi Muhammad, Allah zan shiga, an taɓa Annabi zan kare. Allah zan shiga idan an taɓa Alƙur'ani, Allah zan kare. Allah zan shiga in an taɓa addinin musulunci zan kare. Dama na yi karatu. Da wani ya nemi zai magana Annabi, ka ce kai kai keep quiet, kai shiru, kar ka taɓa Annabi, ka ba tsawa. Ai sa yanzu ma in kun lura, kowa fa ya miƙe yanzu a majalisa. A ina ne? Ta jiha ce, ta tarayya ce, wajen ministoci ne, wajen ciyamomi ne, kaɗan ne wanda zai miƙe ya yi bismillah da salatin Annabi. Duk wanda ya miƙe, "Mr. Chairman sir, all protocol observed." A makaryacin banza ka ma su kiba jikinka. Ladies and gentlemen, sai kuma a fara. Ba bismillah, ba salatin Annabi, ina abu zai albarka? Babu, babu. Ka miƙe cikin arna, in za ka yi addu'a, kafin ma ka yi fatiyar, ce bismillahir rahmanir rahim, fa damdama alaihim. Sai su firgita. Allah, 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 masa. Ka fara ne kawai da fa damdama alaihim rabbuhum, sannan ka fatiha. In ba za ka sauri ce, Allah, addu'a na fada mutum ne da Allah ko zai gani. Saboda ya ƙi ta dudum. Ina fata mu gani. Amma ba wani addu'a. Sai ce, "Oh my Lord." Wai addu'a ba za ka yi. Wai kana "Oh my Lord." Shi ma haka yake yi a coci. Ka kira Allah da manzo Allah. Kira Alƙur'ani. Su firgita. Ka firgita su. Kuma nan kana wani kewaye kewaye. Kuma ka karanta, "Qul ya ayyuhal kafiruna, la a'budu ma ta'buduna, wala antum abiduna ma, wala," haka gama. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kai harara. Ka ga yadda za a yi. Amma ka tsaya kai kana wani lankwashe lankwashe, wani turancin da za ka yi na shirme. Karanta Alƙur'ani da sunansa. Ka ga yadda zai firgita. Ka ba ku yi. In za ta yi, da ihu ma ke tashi, ana duka da kujera. Ana faɗa. Wanda zai riƙe ma amana shi zai ci amanarka. Ina za a yi? Yaushe za a yi mulki mai kyau? Yaushe za a yi mulki na adalci? Wanda ka ce ga amana, ije ya ci amanarka. Shi sa da ma Annabi ya sa musu suna mulki suna uku. Na ɗaya zargi, na biyu da na sani, na uku azaba ranar alkiyama. Kuma ka kalle su, ban ce duka ba, duk wanda ka duba hadisin Annabi ya haushi. Ayatul munafiq salasa. Ayar munafiki guda uku. Iza haddasa kadhaba, in ya zance ya ƙarya, dama maƙaryaci ne kadhaba. Wa iza wa'ada akhlafa, in ya alƙawari ƙarya yake, ya saba.
Wa iza utumina khana, in an amince masa ya ci amana. Kuma muna neman shugabanci mai kyau. Buhari zai mulki shi kadai? Yanzu ni kadai nake karatun nan? Ga mai jan baki yayi ko? Wancan Buhari ya zo da musulmi ko? Wannan kuma ya zo da wa? Da profesa. Su haɗu ga baki ɗaya, wannan kirista, wannan musulmi, mu haɗu gaba ɗaya mu yi musu addu'an alkhairi. Kiristan ba zai tafi ba sai da musulmin, musulmin ba zai tafi ba sai da kirista. Kiristoci sun zaɓi musulmi, musulmi sun zaɓi kiristoci. Amma dai a duniyance ne, wannan duniya ce, ba magana tafiya lahira ba ne. Mu bi su da addu'a, kuma wallahi in sun zo mu tare mu ja kunnen su. Ku daina shigo mana da bakan mota in dare, in za ku dawo, za ku zo gida. Kowa ya sa bakin gilas. Tsakaninka da waɗanda suka zaɓe ka kun yi sallama, in sun yawa ba za ka ɗauka ba. Babu alheri tsakanin, sai ƙarya, sai alƙawarin ƙarya. In dai muna son canji, inna Allah la yu Allah ne ce, inna Allah la yughayyiru ma biqawmin. Allah baya canza abin da yawa mutane na alkhairi hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Sai mutane sun canza. Ai wannan canji, canji kake so ko? To kai ma canza. To kuwa kana son canji, kai ma canza. Yi gaskiya, riƙe amana, kar kai ƙarya. Sai Allah kuma kama takunu yuwalla alaikum. Duk yadda kuka zama haka Allah zai baku masu mulki. Yadda kuka zama haka Allah zai haɗa ku da masu mulki. In ka zama nagari, Allah ya baka nagari. In ka zama mara mutunci, Allah ya baka mara mutunci. Kai addu'a Allah ba zai ansa ba. Ka tsine mar ya fito mulmul, wuyansa ya kumbura ya cika. Ya zalunta kai, amma Allah ba zai ansa ba. Kai ne ka jawo shi. In ka zama nagari, Allah zai baka nagari. Mu riƙe wannan kurin yan uwa. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mu karasa sura ko? Mu karasa sura mu tashi. Allah ya ta kare, ta kare ko? To la tajidu qauman yu'minuna billahi yuwadduna man hada Allah wa rasulahu ko? Walau ulaika allazina kataba fi qulubihim al-iman. Masu san Allah da Annabi Muhammad, wanda suka rabu da makiya Allah, an rubuta, an tabbatar da imani a zuciyarsu. Wa ayyadahum bi ruhin, Allah ya karfafe su da hasken imani, kuma zai shigar da su jannatin aljanna, wato aljannatai ga sunan tajri min tahtihal anhar, ƙorami na gudana ta rariyoyin nasu, khalidina fiha, suna masu dawama cikin gidan aljanna. Radiyallahu anhu, Allah ka yarda da mu. Allah ya yarda da su, wa radu anhu, sun yarda da ladan Allah, Allah ya ba su lada. Ulaika hizbullah, wanda suke ƙaunar ƴan uwansu muminai, suka riƙe Allah da manzon Allah, ba su zama munafukai ba. Hizballah su ne jama'ar Allah. Ala, a saurara, inna hizballahi, kaga rundunar Allah, humul muflihun, su ne masu rabo. Allah ka sanya mu cikin hizballah. Salati ga Annabi Muhammad. Allah ya cikin iyayen mu da kakannin mu. Allah ya sa aljanna makomar su. Idan mutuwar mu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Shafa'atul kubra, Allah ya sa Annabi ya cece mu. Talauci da kafirci, Allah kiyaye mu. Mai martaba Sarki Ado, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya kai rahama kabarinsa. Mai martaba Sarki Sunusi na biyu, Allah ya kiyaye shi riko, Allah ya sa ya gama lafiya. Fatiha, salatul Fatiha. Muna godiya waɗanda suke ɗaukar nauyin karatu da alkhairi da suke aikowa a makaranta. Muna godiya ƙwarai ga wanda suke mana ɗan shirye-shiryen kayan karatun nan. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya biya musu buƙata, Allah ya biya musu. Muna addu'a ga wani babban yayanmu, abin koyi, Malam Mudi Sipikin. Allah ya ji kansa, Allah ya masa gafara, Allah ya kai rahama cikin kabarinsa. Shi kuma babban yayanmu ɗan Galam, Allah ya ƙara masa lafiya saboda albarkar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Salatul Fatihi.
Yi addu'a ga wani bawan Allah, Alhaji Kasim Waru, wanda shi ya sai mana gurin nan da muka gina makarantar mahaifina. Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya raya zuri'arsa. Allah ya raya zuri'arsa saboda albarka Annabi. Allah ya faranta masa, ya faranta mana gaba ɗaya. Salatul Fatihi. Akwai aminan wannan makaranta da suka rasu da yawa, za mu iya kira sunansu duk gaba ɗaya ba, da waɗanda suke nan, kowa ya wa mahaifinsa, mahaifiyarsa, ko ɗan uwa ko abokin zama, masu cikin Fatiha gaba ɗayanmu. Allah ya ji kansu, ya gafarta musu. Allah ya kai rahama kabarinsu saboda albarka Annabi. Ar-Rahman Ar-Rahim. Allah ka yi mana gafara. Allah ka yafe mana. Allah ka ƙara mana albarka. Allah ka arzuta mu da khatimatu sa'ada. Allah ka raba mu da duniya lafiya. Allah ka shirye mu. Ka gyara zukatanmu. Ka shirye bayanmu. Ka yi wa zuri'anmu albarka. Ka gafarta wa iyayenmu. Ka rufa mana asiri duniya da lahira. Ka kiyaye mu, ka kiyaye bayanmu. Allah ka biya mana bukatunmu na alkhairi. Ina roƙon Fatiha ne ma ga ta buƙatar Allah ya biya mana gaba ɗaya. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.